Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 46. Kallo ɗaya Romeo ya yi wa agogon ya san cewa daga wajen President agogon ya fito. Na akwai wani tambari a jiki. Bai kawo wani abu a ransa ba, dan yana ganin kila Michael da ya yasar da watch nasa ne ya je wajen President babu agogo, shine President ya basa wannan kyauta. Dan aka sai bai ce komai ba. Karɓar agogon Michael yayi yana turo ɗan ƙaramin bakinsa. Yana son tashi ya tafi ya je ya kwanta dan jiri yake ji, amma ba halin tashi domin ko bai isa Romeo ya kira sa sannan kuma ya tashi ya bar wajen ba. Dole ya jira sai Romeo ya sallame sa. Miƙewa Romeo yayi ya nufi saman bene. Zaro idonsa waje yayi a ɗan tsorace ya ce, "Lion, what happened to your hands? Naga jini na zuba ne." Tamkar Romeo bai ji me Michael ya faɗa ba, ya wuce ya nufi part ɗinsa ba tare da ya sake cewa Michael uffam ba. Ganin ya tafi bai masa magana ba ya sa Michael ƙara turo baki, ya miƙe da sauri ya bi bayansa. Daidai zai shiga part ɗin Romeo, shi kuma Romeo har ya shiga yana fitowa. Ɗan ja baya Michael yayi ya bashi hanya. Wucewa Romeo yayi, jikinsa na sanye da puffer jacket, ya sanya hular jacket ɗin a kansa, sannan ya sanya face mask. Bisa da ido Michael yayi har ya fice daga falon ƙasa. Shiru Michael yayi yana tunanin, anya yau lafiya kuwa? Me ya faru? Ina kuma Lion zai je da irin wannan shiga haka? Ina James? Me ya samu Lion a hannunsa yake jini? Sai jirawa kansa tambayoyin da bashi da amsar su yake. Da ya ga tambayoyin suna neman su har tarwatsa masa tunaninsa, sai ya haƙura ya nufi hanyar part ɗinsu riƙe da agogon da Romeo ya bashi. Ko da ya je wajen shiga part ɗinsu, kasancewar part ɗinsa da na James a jere suke waje guda, gajiya ta sa ya shiga part ɗin James a maimakon nasa. Yana zuwa ya sa ruwa ya wanke jinin da ke jikin watch ya kwance wanda President ya bashi, ya ɗaura wanda Romeo ya bashi yanzu. Yana ɗaurawa ya haye saman gadon James ya kwanta. Dan jikinsa duk a mace yake kamar bashi da lafiya, ba zai iya yin komai ba. Sai ya kwanta kawai yana mai da numfashi. Yana kwanciya watch ɗinsa da ke aljihun jacket ɗin jikinsa ta faɗo saman gadon. Shi kuwa ya lumshe ido alamar barci ya zo. Ba jima bacci ya yi an gaba da shi. Ga watch ɗin duka biyu suna jere waje guda. Dan hannunsa da ke ɗaure da watch ɗin yana kusa da asalin watch ɗinsa da ya faɗo daga aljihunsa. Dajin Colorado. Cikin ƙarƙashin ƙasa, wani ɗaki ne mai girman gaske a ƙarƙashin ƙasan. Matasa ne masu jini a jika wanda akalla za su kai su 10 a cikin ɗakin. Ga wasu manya-manyan computers da ke ɗakin. Gaba ɗaya ginin ɗakin ba da block aka yi shi ba, da dutse aka yi shi. Komai na cikin wannan ɗakin da dutse aka yi su, hatta tables ɗin da wa'innan computers ɗin suke kai, da dutse aka yi tables ɗin. Kowane matashin aikin da ke gabansa kawai yake. Sun duƙufa suna aiki tuƙuru. Kallo ɗaya zaka musu kasan sun samu horarwa mai kyau. Dukansu fuskokinsu babu annuri, ɗaure take tamau. Daga wani keɓaɓɓen waje a cikin wannan ɗakin, wuta ne yake ci a wajen a gefe guda. Gaba ɗaya cikin ɗakin ya kaure da ɗumi mai daɗin gaske. Kyawawan matasan Turawa ne wadda ba za su wuce sa'annin James da Michael ba. Su uku ne tsaye kan James da ke kwance saman wata lafiyayyar bed mai kyau da tsada. Kallo ɗaya zaka yi wa matasan nan kasan sun samu horo, domin kowannensu jikinsa a murɗe yake kamar dai na James. Sai aiki suke cikin ƙwarewa suna ƙoƙarin yi wa James dressing inda bullet ya ɗan kuskure sa. Ba wani babban waje ba ne, kasancewar bullet ɗin kuskure sa ta wuce kawai. 10 minutes suka ɗauka suna wanke masa wajen da hydrogen kafin nan su sanya masa bandeji su ɗaura wajen. Duk da cewa sun sanya chemical da ya tsotse jinin wajen gaba ɗaya, amma dai sun ƙara masa da bandeji saboda tsaro. Kamar jira suke su kammala, suna gama ya miƙe tare da ɗaukan wani 'yar gora kusa da shi ya nufi wata 'yar hanya da ke ɗan gefen su. Har ya ɗan yi nisa sai kuma ya ji ƙaran wayarsa. Da gudu ɗaya daga cikin matasan nan ya biyo bayansa da wayar a hannunsa ya zo ya miƙa masa. Karɓar wayar ya yi tare da bin screen ɗin wayar da kallo. Guntun tsaki ya ja tare da mai da wayar aljihunsa ya ci gaba da tafiyarsa. Har cikin ransa yake jin raɗaɗin azaban zafin wajen da bullet ɗin nan ta kuskure sa. Daurewa kawai yake yana tafiya. Wani waje ya shiga mai kamar ɗaki, wajen wani dutse mai kama da tebur ya nufa. Yana zuwa ya cire wayarsa daga aljihunsa ya ajiye a gefensa, sannan ya fara haɗa wasu chemicals masu bala'in ƙarfi. Wani gari ya ɗebo ya zuba cikin goran da ya ɗauko, sannan ya ɗauko wani kwalba da ke ɗauke da wani ruwa kamar ruwan acid. Cikin wannan garin ya zuba wannan ruwan kwalbar, shi da kansa sai da ya ja baya lokacin da ya zuba wannan ruwan cikin garin saboda ƙarfin chemicals ɗin. Yana zuba ruwan wani ƙara garin yayi kamar an zuba wa tafasasshen mai ruwan sanyi. Zuba chemicals ɗin ido yayi yana kallon yadda suke canza kamanni. After some minutes ya ƙara matsowa ya ja wata 'yar akwati da ke wajen ya buɗe ya ɗan yi dube-dubensa don ya tabbatar komai na ciki. Ganin komai na ciki ne yasa ya rufe akwatin ya ɗauka tare da wannan chemical ɗin da ya haɗa, ya juya ya nufi wasu maza guda biyu da suke sanye da kakin soja da ya ɗaure su ɗaurin goro. Tun bai ƙaraso wajensu ba suke girgiza masa kai alamar suna son yin magana don ya rufe musu baki, ko kallon arziki ba su samu daga wajensa ba, bare kuma su saka ran zai iya tausaya musu. Wata 'yar kujera ya jawo ya zauna a gabansu tare da ajiye akwatin da ke hannunsa da kuma chemical ɗin. Akwatin ya fara buɗewa ya ciro wasu manya-manyan almakashi guda biyu. A hankali ya fara datsewa sojojin nan yatsun kafarsu da wannan almakashin. Ga azaba amma babu halin yin ihu don ya rufe musu baki. Sai mutsu-mutsu suke alamar suna jin azaba. Yayin da James ke azabtar da wa'annan sojoji, shi kuma Romeo yana can ɗakin hora masu laifi da ke cikin gidansu. Ya ɗora manyan maza su biyu, kana ganin su kaga marasa gaskiya, da alama yana son yi musu tambayoyi ne.
Ɗakin horarwar nasu ɗaki ne mai cike da manya-manyan makamai da injina na azabtar da ɗan adam mai laifi. Ga mashina kala-kala na hukunta mutum, sannan akwai chemicals iri daban-daban har da su acid da sauran mugayen abubuwa, kamar ɗakin yaƙi. Sannan ɗakin yana da girma sosai, ga jibga-jibgan sojoji masu jini a jika kewaye da ɗakin ta waje saboda tsaro. Gidan Williams Jacob kenan, gida ce hukumance mai zaman kanta, babu abin da ba za ka samu a cikin gidan ba, sai kotu. Lauya ma akwai, alƙalin ma suna da shi, kotun ne kawai ba su gina a cikin gidan ba. Amma suna da asibitinsu, suna da ɗakin horo, ɗakin doka, ɗakin karatu, duk wani abu mai muhimmanci suna da shi. Gaban wa'innan mazan Romeo ya zauna saman kujera yana fuskantar su, yayin da ya ɗaure su saman nasu kujeran, shi ma ya rufe musu baki ba damar su yi magana. Zuba a tattoo ɗin jikinsu ido yayi, yana kallon abin da suka zana, ANDLRC shine abin da suka rubuta ta ko'ina a jikin nasu. Shiru yayi yana tunanin a ina ya taɓa kallon wannan tambari. Sosai kwakwalwarsa ke faɗa masa kamar a bedroom ɗin James ya taɓa gani, amma sai ya ƙaryata kwakwalwar nasa dan baya son zargin 'yan uwansa. Amma da ya ga duk wani tunani da zai yi sunan James tunanin yake bashi, sai ya fara wasu tunani. Ya aka yi James ya iya harbi da bindiga rana? Ya aka yi iya tsere da doki? Ina James yake yawan zuwa? Idan suka tambaye sa sai ya ce party ya je. Yanzu ma gashi ya ce musu ya tafi party a New York. Anya gaskiya ne New York ya tafi kuwa? Wayannan abubuwa suna kamanceceniya da juna. Wani tunani ne ya sake faɗo masa. Anya wannan watch ɗin na Michael ne kuwa? Nan take zuciyarsa ta fara bugawa da sauri. Cikin sauri ya ciro wayarsa ya fara bin hotunan wayannan criminals ɗin yana kallo. Daga farko har ƙarshe ya kalli hotuna amma babu na James a ciki. Da ƙarfi da yaji ya tilasta wa zuciyarsa akan James ba criminal ba ne, da haka ta daina zargin sa. Har wani yar firgicewa ya lokaci guda dan zuciyarsa ta fara zargin James. Kwakwalwarsa ba za ta iya ɗaukan James a matsayin criminal ba. Cikin sauri ya yi ƙoƙarin ya kawar da wannan zargi da tunanin banzan. Gently ya dawo da kallonsa kan wa'annan maza da ya ɗaure. Hannunsa ya sanya ya zame musu shirt ɗin jikinsu gaba ɗaya, suka zauna tsirara ba komai a jikinsu. Dan dama already ya cire musu rigan jikinsu kam. Buɗe akwatin da ke gefensa yayi, ya ciro wani katon almakashi irin wanda James ya fitar, yana yanke yatsun kafan sojojin can. Ajiye almakashin yayi a gefensa, ya sanya hannu ya cire musu abin da ya rufe musu baki da shi. Kamar jira suke cire musu suka fara magana. Hannu ya ɗaga musu alamar baya son wani magana. Shiru suka yi suna zazzara ido kamar an tare bera a tarko. Gently cikin harshen Chinese ya fara tambayar su abin da yake bukatan sani daga gare su. Sai faman zara ido suke cike da tsoro suka fara bashi amsa. Muryarsu sai kyarma na tsoro yake, har wani haɗiyar wahalallen yawu suke suna ta haɗa zufa. Kai da gani kasan sun gama tsorata sosai. Almost 20 minutes suna yi wa Lion bayani. Nan take face ɗin shi ta sauya, idonsa suka yi jawur. A hankali ya furta, "Josephine, why?" A fusace ya ɗago hannunsa ya maida musu bakin nasu ya rufe, ya ɗauko wani almakashin da ya ajiye a gefe. Babu alamar tausayi ko kaɗan a fuskar nashi dan ya fusata. Da ƙarfi ya sanya almakashin ya datse wa ɗayan yatsansa na hannu. Saboda azaban zafin wanda aka datse wa yatsan, bai san lokacin da ya yi baya-baya da kujeran ya faɗi ƙasa ba. Sai Allah kaɗai ya san me suka yi wa Lion. Babu ko tausayi ya datse wa ɗayan ma nasa. Gashi ya rufe musu baki, babu ta yadda za su iya yin ihu, sai mutsu-mutsu suke kamar za su mutu, ga hawaye wani na bin wani. Shi kuwa Lion zuciyarsa sai tafasa yake kamar za ta fasa kirjinsa ta fito. Rai a ɓace ya ɗauko wani mashin ɗan ƙarami mai tsini kamar kibiya, ya saita saitin cinyar ɗaya daga cikinsu, ya kunna mashin ɗin. Yana kunnawa wannan tsinin jikin mashin ɗin ya fara fasa namar jikin mutumin yana ratsa ta cikin ƙashinsa. A taƙaice wannan mashin ɗin har ƙashin cinyar wannan mutumin ta fasa ta fito ta ƙasa. Gashi babu damar yin ihu, ya rufe musu baki, sai zafafan hawaye kawai suke fitarwa. Gwanin ban tausayi, amma shi Lion ko kaɗan babu alamar tausayi a fuskarsa. Haka yi wa ɗayan ma, ya fashe musu cinyoyinsu har ƙashi. Gashi ya yanke musu yatsunsu. Sai da ya musu raga-raga da cinyoyinsu sannan ya miƙe rai a matuƙar ɓace ya fice daga wajen ya nufi cikin gida. Ya bar su a wajen suna zubar da jini suna hawayen azaba. A ɓangaren James kuwa, tas ya datse wa sojojin nan yatsun kafafunsu da na hannayensu, sannan ya ɗauko wannan chemical da ya haɗa ya fara bin wajen da ya cire yatsun nasu yana zuba musu. Ga kuma jinin da ke zuba daga wajen, sai mutsu-mutsu suke, bala'in azaba suke ji, sun rasa ina za su sanya ransu su ji sauƙi. Face ɗin James ta soya tamkar ba shi ba. Idan nan nasa sun yi jawur kamar jini, asalin kamanninsa ya bayyana, sai faman furzar da iska mai zafi yake daga bakinsa, alamar yana cikin matsanancin ɓacin rai. Bayan ya gama zuba musu chemical ɗin ne ya miƙe ya je ya ɗauki wayarsa ya fice ya bar su a wajen. Nan take namar wajen da aka cire musu yatsun nasu ya fara da gargajewa saboda ƙarfin chemical ɗin. Sai zaro ido waje suke, ga idon nasu yayi jawur. Allah sarki bayan Allah, abin tausayi. Ko waiwayen su James bai yi ba, ya fice daga wajen. Sai da ya fito gaba ɗaya daga wajen ne ya ɗago hannunsa da niyyar bari ya duba time a watch ɗinsa, sai ga babu watch ɗin. Zaro idonsa waje ya cike da tashin hankali ya fara taɓa aljihunsa.
Wayan babu komai. Da sauri ya juya ya koma cikin wajen nasu. Ya koma inda ya kwanta aka masa treatment na hannunsa. A hargitse ya fara duba ko ina a wajen, amma wayan babu. Duk matasan da ke wajen ya tambaye su, cikin girmamawa suka ce masa ba su gani ba. Sosai ya shiga damuwan ya zai yi da rayuwarsa. Wannan watch ɗin tamkar rayuwarsa take. Da duk inda zai je idan yana tare da agogon, ji yake tamkar yana tare da triplets ɗinsa. Babban damuwarsa ma idan Romeo ya tambaye sa ina agogon yake, me zai ce masa? Tunani cike ransa, jikinsa ba kwari ya bar wajen ya nufi hotel ɗin da ya kama don ya ce wa Romeo ya tafi party a New York, sai gobe zai dawo, shi yasa ya kama hotel. Yana shiga hotel ɗin wayarsa ta fara ringing. Ko da ya ciro wayar sai ya ga My Lion ne ke kiransa. Cikin sauri ya saita nutsuwarsa tare da yin picking call ɗin. A natse ya ce, "Hello Lion." Daga ɗayan ɓangaren Romeo ya ce, "Duk abin da kake ka bari ka dawo gida, ina son ganin ka yanzu." Ƙarin zaro idonsa waje ya ɗan juya ya kalli ciwon hannunsa. A hankali ya ce, "Okay, give me 30 minutes." Ɗif Romeo ya katse kiran ba tare da ya sake magana ba. Wurgi da wayar James ya a saman bed ɗin ɗakin hotel ɗin, ya nufi toilet da sauri. Allah ma ya sa ba wani ciwo sosai ya ji ba. Sauri sauri ya sakarwa kansa shower ya fara wanka. Yana wanka yana tunanin yadda aka yi watch ɗinsa ya fita a hannunsa. Ya san dai lokacin da sojoji suka zo wajen taron nasu, suka fara harbin bindiga, ya yi ƙoƙarin guduwa ya bar wajen. Kasancewar daman ya san da zuwan sojojin, shi yasa ya shirya ta yadda zai gudu idan suka zo. Sai dai an samu akasi da ya yi yunƙurin gudu, wasu sojoji uku sun bi bayansa. Sai da ya tsaya ya yi faɗa da su. Ya kashe ɗaya ya kama biyu, ya ɗaure su ya tafi da su. Su ne ya je yana azabtar da su a can ɗakin nan. To abin da ya faru shine a wajen faɗan da ya yi da sojojin ne agogonsa ta fita daga hannunsa ba tare da ya sani ba. Kasancewar ya ji wa sojan da ya kashe ciwo, hakan ya sa jikin agogon nasa ta ɓaci da jini. Wannan shine ta yadda aka yi ya rabu da agogon kuma ta yadda aka samu jini a jikin agogo. Sosai James ya ringa tunanin a ina ya yasar da agogonsa da kuma amsa da zai ba wa Romeo idan ya tambaye sa. Har ya gama wanka ya shirya, abin da yake tunani kenan. High neck sleeve shirt ya sanya a jikinsa tare da ripped jeans, sai ya ɗaura jacket ɗinsu da suka fi ƙauna, wato puffer jacket. Sannan ya sa boot a ƙafarsa. Ya canza kamar ba shi ba, ya fito sauri-sauri ya shiga motarsa. Da gudun gaske ya bar hotel ɗin ya nufi gida. A ɓangaren Romeo kuwa, yana fita daga wannan ɗakin nasu na hora masu laifi, kai tsaye bedroom ɗin dad ɗinsa ya nufa, ransa a matuƙar ɓace. Dad na kwance jikinsa duk yayi weak saboda maganinsa da TGA ya bashi. Gefensa Romeo ya zo ya zauna, cike da ɓacin rai ya ce, "Dad, I want to talk to you." Miƙewa zaune Dad ya yi, har lokacin jikinsa na kyarma, dama haka ciwon nasa ke masa. Cikin harshen Turanci suka yi magana mai ɗan tsawo da Dad, sannan ya kira James a waya ya ce ya zo gida yana son ganinsa. Daga haka suka yi sallama da Dad ya fito ya wuce part ɗinsa. After some minutes, kamar wani mara gaskiya haka James ya shigo gidan, ko da yake dama ba gaskiyan gare shi ba. Ya sha mamakin ganin an canza komai na falon, ransa cike da tunani kala-kala ya haura sama. Kamar zai wuce part ɗin Romeo, sai kuma ya ce bari ya shiga part ɗinsa ya sanya hulansa a kansa. Dan kan Romeo ya masa faɗa akan ya fita cikin sanyin nan babu hula a kansa. Da sauri ya shiga part ɗinsa, sannan ya isko Michael yana ta barci hankali kwance. Kai tsaye dressing room nasa ya nufa, ya ɗauko hula ya fito ya sanya gaban mirror dan ya duba jikinsa ko akwai wani abin da zai sa a gano sa sai ya gyara. Ganin babu wani abin da ya bayyana a jikinsa na rashin gaskiya ya sa ya sanya hula a kansa yana kallon face ɗinsa. Kamar a mafarki ta cikin mirror ya hango agogo guda biyu a jere saman bed ɗinsa. Da na hannun Michael da kuma wanda ya faɗo daga aljihun Michael. Askwane ya juyo don ya tabbatar wa idonsa abin da yake gani. Ganin da gaske ne yasa ya karasa wajen da sauri, ya sanya hannu ya ɗauki asalin na Michael wanda ya faɗo daga aljihunsa, yana mamakin ya aka yi watch ya dawo gida. To ko dai dama bai fita da shi ba ne. Ya jefa a kansa tambayar da bashi da amsar ta. Tunda cewa Romeo na kiransa ne yasa ya yi saurin ɗaukar watch ya fice zuwa part ɗin Romeo. Yana tafiya a hanya ya ɗaura watch a hannunsa. A tsaye yi wa Romeo excuse sannan ya shiga ɗakin. Romeo yana tsaye yana fuskantar balcony bedroom ɗinsa, ya ba wa ƙofar shigowa baya. James ɗan basaja nan ya fara basajan nasa, ya murje kamar ba shi ba, har da murmushi yana faɗin, "My blood, how are you?" Shin Romeo ya yi na 'yan mintoci ba tare da ya juyo ya kalli James ɗin ba ya ce, "Where did Josephine live?" Wato mom ɗinsu kenan. James ya ji shock da jin tambayar da Romeo ya masa, da Romeo kwata-kwata bai taɓa yin wani magana da ya shafi mom ɗinsu ba. Yau kawai ya tambaya a ina ne location ɗinta, lallai akwai matsala kenan. Cike da tsoro ya ce, "Me ya faru? Me kuma ta yi?" A taƙaice Romeo ya ce, "Zan je na yi warning ɗinta ne." Zaro ido James ya yi don ya san warning ɗin Romeo babu kyau. A tsorace ya ce, "Daman gobe zan yi tafiya, zan biya ta wajen na yi warning ɗin nata. Please Lion, kar ka je wajen ta, ka bari na je." Shin Romeo ya bai sake magana ba. James kuwa ya yi amfani da kwarewarsa a fannin basaja ya dinga lallaba Romeo har ya haƙura da zuwa New York wajen mom ɗin nasu. Ba ƙaramin daɗi James ya ji ba. Sallama ya yi wa Romeo ya fito ya nufi wajen Musharraf.
Ta cikin glass ɗin show glass da ke wajensa ta nan ta ya bi James da kallo yana son fahimtar wani abu. Sosai ya zuba wacin hannun James daradaran idonsa har James ya fice. A ransa yana tunanin dole ya yi bincike akan James don zuciyarsa ta dage da zargin James sosai. A hankali ya juyo ya koma saman bed ɗinsa ya kwanta tare da lumshe daradaran idonsa yana tunanin akan James. Yana jin babu daɗi a ransa har bacci ta ɗauke sa. Katsina, Super Restaurant. 12:40 Jihan ta fito daga wajen girkin restaurant ɗin, hannunta riƙe da tray mai ɗauke da plate da ke shaƙe da jollof rice. Ya ji kayan haɗi sai ƙamshi yake. Ga soyayyen ayaba wato plantain a gefe. Sai Coca-Cola ɗaya da ruwan faro. Wani tebul ta nufa wanda wani matashi ke zaune a wajen yana latsa wayarsa. Kallo ɗaya zaka masa kasan ɗan ƙarya ne dan yadda yake wani bubbuɗe hanci yana kallon mutane yana musu kallon banza. Gabansa ta zo ta ɗora masa abincin saman tebul ɗin ta juya za ta tafi. A wulaƙance ya ce, Ke wace iriyar daƙiƙiya ce? Wannan shine abin da na yi oda?" Shiru ta yi mishi kamar bata ji me ya ce ba, ta ci gaba da tafiyarta. Tsawa ya daka mata, "Ke ba da ke nake ba ne?" Ci gaba da tafiyarta ta yi don ita bata cika kula ire-iren waɗannan mutanen ba, a cewar ta ba su da hankali, ita kuma bata kula mahaukata. Ta san duk wannan hargagin me yake wa, don ya ga wasu 'yan mata sun shigo restaurant ɗin ne yake wannan hargagin banzan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.